Wannan shi ne ɗan jaridar da wani jami'in tsaro ya yi alwashin sai ya harbe shi bayan da ya zazzabga masa mari a ƙofar ma'aikatar da yake aiki a jihar Kano. Tun a ranar Litinin ɗin da ta gabata ne dai aka kama wani ɓarawo wanda ake zargin yana tsallakawa kasuwar Sabon Gari yana satar kayan mutane a cikin kasuwar, inda a nan al'umma suka yi masa dukan tsiya suka gajiyar da shi. Daga bisani kuma jami'an tsaro suka karɓe shi. Bayan jami'an tsaro sun karɓe shi, suka yi ƙoƙari suka miƙa shi ga asibitin Nasarawa domin a bashi kulawa duba da dukan da ya sha a hannun al'ummar gari kafin ya shiga hannun jami'an tsaro. Wanda bayan an kai shi asibiti ne kuma ana ba shi kulawa, jami'in tsaron da ya kai shi asibitin sai ya zagaya domin ya siyo magani. Wanda yana zagayawa shi kuma wannan ɓarawo da ake zargi ya miƙe daga gadon asibiti ya fita kuma ya haura katanga ya gudu. Wanda tun a nan aka fara masa ihun ɓarawo, yana gudun tsira ana masa ihun ɓarawo. A wannan gudun nasa ne har ya kai ga ƙofar Firimiya Rediyo a jihar Kano, gidan rediyon Firimiya, wanda daga nan 'yan jaridu da suke ciki suka ji wannan ihun ɓarawo kuma suka fito a guje, ciki har da wannan bawan Allah Muhammad Bello Daɓai, wanda yana fitowa ya zare wayarsa ya fara ɗaukan hoto domin ya zama hujja a gare shi, wanda yana ɗaya daga cikin tsarin aikinsa a matsayinsa na ɗan jarida. Daga nan ne kuma bayan an kama mutumin a daidai wannan gurin, sai jami'in tsaron ya ce ai wannan ɗan jarida ya ɗauki hotonsa, don haka ya bada wayarsa sai an cire wannan hoton, sai an goge wannan hoton. A nan ne Bello Daɓai kuma ya ƙi ya bada wayarsa duba da cewar akan aikinsa yake, wanda a nan ne kuma jami'in tsaron ya sa aka riƙo shi aka zazzabga masa mari, ya yi alwashin in dai bai bari an kama shi an tafi da shi ba sai ya sa bindiga ya harbe shi. Wanda daga bisani ya mika kansa, duk da a bakin gurin aikinsa ne, aka sa shi a mota aka tafi da shi aka je aka kulle. Tuni dai hukumar gidan rediyo Firimiya suka fara bibiya, inda tuni labari ya tabbata cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Kano ya fito ya nemi afuwar wannan abu da aka aikata bisa kuskure.